أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha ta ku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda ke ƙoƙarin kawo muku ayyuka na darare da ranaku na ibada a cikin watanni uku masu daraja, watan Rajab, Sha'ban da watan Ramadan, wanda kuma cikin yarjewan Ubangiji mun kammala da ayyuka da ake a watan Rajab da watan Sha'ban, kuma mun shigo kwanuka na watan Ramadan masu girma wanda suke ɗauke da ɗimbin darajoji da ayyuka masu yawa, waɗanda muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a ƙarshe wa'annan ayyuka da mukan ambata ya zamto mabuɗi kuma ƙofa ne da zai buɗe mana ƙofofin rahman Ubangiji mu samu mu shiga alfarman manzon Allah da iyalan gidansu tsarkaka. A yau za mu yi magana akan sallah da ake yi, ko za mu yi ishara zuwa ga sallah da ake yi a dare na 5 ga watan Ramadan mai daraja, yanda ake yin sa da falalolin da aka ambata dangane da shi. Sannan kamar yadda al'adan shiri din yake, mukan matsa zuwa ga addu'a da ake yi, ko mukan karanta addu'a da ake yi a rana ta na ranaku na wannan wata ɗin, sannan mu ɗan yi nuni da ishara ga abubuwan da addu'an yake kunsa. Insha Allah za mu yi magana a yanzu akan ɓangare na farko na shiri ɗin, shine sallan da ake a dare na 5 ga watan Ramadan. An ruwaito a ruwaya cewa man salla fi lailatul khamisa min shahri Ramadan raka'ataini bi mi'a marra qul huwallahu ahad fi kulli raka'atin, fa idha faraga salla ala Muhammadin wa ali Muhammad 100 marra. An ruwaito cewa a dare na 5 ga wata ana yin sallah a wannan dare din na 5 ga watan Ramadan, sallah raka'o'i guda biyu, kuma a kowace raka'a ana karanta Fatiha ɗaya sai kul huwallahu kafa 100. Ana karanta Fatiha ɗaya sai kul huwallahu kafa 100 a cikin waɗannan raka'o'i ɗin guda biyu. Za mu ƙara maimaita yadda ake sallah. Mun faɗi cewa sallan da ake a dare na 5 ga wata sallah ne wanda ake raka'o'i guda biyu, kuma ana karanta Fatiha ɗaya ne sai kul huwallahu kafa 100. Kul huwallahu kafa 100 a dukkanin raka'o'i ɗin guda biyu. An rawaito cewa wanda ya yi wannan aiki ɗin zai samu rahman Allah Maɗaukakin Sarki, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai sa shi a aljanna, za su shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana tagomashi da wannan babban daraja da wannan babban abu da kowannen mu bukatun shi shine ya samu wannan daraja ɗin a ranar gobe kiyama. Za mu tsallaka zuwa ɓangare na biyu na shiri ɗin, wanda mukan kawo addu'an da ake yi a cikin ranaku, wanda insha Allah za mu karanta addu'a na ranar 5 ga watan na Ramadan, wanda yake farawa da Allahumma ja'alni fihi minal mustaghfirin waj'alni fihi min ibadika salihin waj'alni fihi min ibadika salihin alqanitin waj'alni fihi min awliyaika almuqarrabin bi ra'fatika ya arhamar rahimin. Wannan shine addu'an da ake yi a cikin wannan rana na 5 ga watan Ramadan. Idan muka yi duba da kyau ga wannan addu'a ɗin, wanda insha Allah zai bayyana muku a akwatin talabijin naku, za mu ga cewa akwai nukutodi da muka nema a ciki. Akwai abubuwa kamar farawa da cewa Allahumma ja'alni fihi minal mustaghfirin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ne akan cewa a cikin wannan rana ɗin da kuma watan nan da yake mai daraja, ya sanya mu a cikin waɗanda suke zamtowa masu tuba, wato tuba na hakika. Kamar yadda muka sani, malamai sun karkasa tuba iri-iri, ko kuma sun ce akwai maratib na tuba. Misali tuban da ko Malam Bahaushe ke cewa tuban mazuru, mutum zai yi abu yau gobe ya ƙara komawa gare shi.
To ba irin wannan tuba ɗin ba, tuba na hakika, ko kuma mutum ya ci hakkin mutane, wanda kamar yadda muka sani hakkin mutane tsakaninsu da Allah, wannan Allah Maɗaukakin Sarki na gafarta. Amma hakkin da ke tsakanin bawa da bawa, hakkin shi na hannunka, ka ci wannan hakkin sannan kuma ka ce ka tuba, kai ka nemi gafara ko ka yi istighfari, kaga wannan bai taso ba. So muna da buƙatar mu yi tuba, tuba na hakika, tuban da ya amsa sunan tuba, wanda babu yadda za a yi mu ci hakkin wani kuma mu roƙi Allah ya yafe mana. La, za mu komo ga wannan, idan wannan hakkin na nan mu mayar gare shi, idan wannan hakkin baya nan mu nemi yafiyan shi wanda muka cutar. Wannan yana daga abin da muka nema, cewa Allah Maɗaukakin Sarki ka sanya mu cikin masu tuba. Tuba kamar yadda muka ambata suna da sharuɗa wanda dukkanin ana ambatan shi, ba kawai istighfari ba. Istighfari da baki yana da nashi fa'ida ɗin, amma hakikanin tuba shine wanda ya cika dukkanin wasannan sharuɗa da malamai suke faɗi a cikin littattafai na akhlaq da sauransu. Bayan wannan, shi tuba ɗin nan da muke magana, tuba yana da fa'idoji masu yawa, wanda idan ya zamto bawa ya samu wannan tuba ɗin, ƙila wani ya iya cewa to menene na buƙatan cewa Allah ya sanya ka cikin masu tuba? Samun kai a cikin wannan yanayi ɗin na waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa su suna tuba ko da sun yi laifi kuma yake gafarta masu, yana da fa'ida mai yawa, yana da fa'idojin shi. Daga ciki ruwa ya zo cewa man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhrajan wa min kulli hammin farajan wa razaqahu min haythu la yahtasib. Cewa dukkanin wanda ya lizimci istighfari a koda yaushe, kamar yadda muka ambata cewa shi wannan istighfari din yana da fa'ida, ba wai muna cewa kada a yi istighfari na baki ba, yana da fa'ida, amma ya zamo ya cika dukkanin sharuɗa, ya zamo hatta zuciyarmu muna nadama da sauran dukkanin waɗannan sharuɗa ɗin da aka ambata. To an ambaci cewa wanda yake ya lizimci istighfari, Allah zai sanya masa waraka a cikin dukkanin abin da yake ya zamo mashi mai tsanani. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya bawan da yake wannan ya zamo ya samu warwara na matsalolin shi. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki zai azurta shi ta inda ya sani da ta inda bai sani ba. To wannan dangane da abin da ya shafi istighfari. Istighfari abu ne mai kyau, amma yana da buƙatan ya zamo a koda yaushe a lokacin da muke istighfarin nan mun cika sharuɗan da Allah Maɗaukakin Sarki ya gindaya domin amsa. In ba haka ba, istighfari kawai da harshe alhanin haƙƙoƙin mutane na hannunka ba zai baka abin da kake da buƙata ba. Kana da buƙatan ka san hakikanin istighfari domin yin wannan istighfari ɗin ka cika sharuɗansa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa abin da kake buƙata, kuma ya zamo waɗannan garaɓasa da ake samu ga wanda yake istighfari duka ka same shi, na cewa Allah Maɗaukakin Sarki ga duk wanda ya yi istighfari zai zamo, ko kuma ya lizimci istighfari, zai zamto ya sanya mashi mafita a dukkanin abin da ya zamo ya kuntata a gare shi, sannan kuma zai buɗe mashi abin da ya zamo yana kulle, sannan Allah zai azurta shi arziki mai yawa ta inda ya sani da ta inda bai sani ba. Kuma wannan arziki ɗin arziki na duniya da arziki na lahira. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan kwanuka masu albarka ya sanya mu a cikin masu tuba, ya kuma zamo ya amshi tuban namu, ya kuma zamo tuba ne wanda ya cika dukkanin sharuɗa na tuba. Alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Ana nuna mana cewa lokaci ya yi mana halinsa, insha Allah za mu da tsaya a nan. A shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan mu haɗa shiri ɗin na gaba. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.